Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake saduwa da ku a wannan tasha mai albarka. A labaran namu na yau za ku ji cewa Amurka ta roƙi Taliban ta ba ta aron wani ƙaramin waje don ta kafa sansanin sojoji. A halin yanzu Amurka ta ƙwallafa rai na neman inda za ta jibge dakarun sojojinta, wanda a shekarun baya ta kasance tana da iko da sansanin sojojin Afghanistan. Wannan sansani da ke lardin Parwan a gabashin Afghanistan, Amurka ta bar shi ne a shekarar 2021 yayin janyewar da ta yi cikin halin dole lokacin da Taliban suka karɓi mulkin ƙasar. A wani taron manema labarai da aka gudanar tare da Firayim Ministan Birtaniya Keir Starmer a ranar Alhamis, Trump ya ce, "Muna ƙoƙarin mu dawo da sansanin sojoji hannunmu domin tazarar tafiyar awa ɗaya ne daga sansanin zuwa cibiyar nukiliyar China," inji Trump. Sansanin Bagram shi ne babban sansani na rundunar Amurka a lokacin yaƙin da suka shafe shekara 20 a Afghanistan. Bayan hare-hare 9 zuwa 11 da Al-Ƙa'ida ta kai a shekarun baya, sansanin ya ƙunshi gidajen cin abinci irin burger, pizza, tare da shagunan sayar da tabarmu na Afghana. Wani jami'in Amurka ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Reuters cewa sake mamayar sansanin da kuma riƙe shi zai buƙaci dubban sojoji tare da ƙalubale wajen kawo kayan abinci da makamai. "Ba na ganin wannan abu zai yiwu a aikace," inji shi. Sansanin kuma zai buƙaci kariya daga barazanar ƙungiyar kamar ISIS da Al-Ƙa'ida, haka kuma zai iya fuskantar hare-haren makamai daga Iran, wanda ta taɓa harba manyan makamai kan sansanin Amurka a Qatar a watan Yulin yayin yaƙin kwanaki 12 da Isra'ila. Trump ya sha suka kan wanda ya gaje shi, Joe Biden, bisa yarjejeniyar sadaukar da sansanin Bagram, duk da cewa shi kansa Trump ya sa hannu kan shirin janyewar Amurka daga Afghanistan tare da Taliban a wa'adinsa na farko. A halin yanzu, Pentagon na gudanar da bincike kan yadda aka gudanar da janyewar a shekarar 2021. A cikin wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na X ya ce, Afghanistan ba su taɓa amincewa da kasancewar rundunar waje a tarihin ƙasar ba. Zalika za ku ji cewa Ukraine ta ce Rasha ta kai sababbin hare-haren makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa wasu yankuna da dama na ƙasar cikin dare. A gabashin birnin Dnipro an kai hari kan wani gini kuma an ji ƙarar fashewar wasu abubuwa kusa da tungar da ke zaman iyakar dakarun Rasha da na Ukraine ɗin. Yankunan yammacin Lviv sun fuskanci gobara sakamakon hare-haren da aka kai masu. Suna kusa da iyakar Poland, inda sojojin suka ce sun tura jiragen sama domin tabbatar da tsaron sararin samaniya. Ku ci gaba da bibiyan tashar mu mai albarka domin sanin dukkanin abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari. Idan wannan karan shine karon ku na farko da ka fara kallon channel ɗinmu, ku daure ku danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sauran shirye-shiryen Kunnen Kanawa. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya.